Dan duk cikin Alƙur'ani, kamar yadda ake faɗa, ba inda Allah ya saki cewa ina son ka ya Muhammadu. Me yasa? Gashi ko ya ce yana son Annabi Musa, alqaitu alayka mahabbatan minni. Gashi ya ce Annabi Ibrahim, ittakatu Ibrahim khalila wa takhadha Allah Ibrahim khalilan, amma bai faɗi cewa ya riki Annabi Muhammadu khalili ko habibi ba a cikin Alƙur'ani a fili, ma'ana a fili.
Yan uwa, alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah, domin gaskiya ta bayyana. ‘Yan ɗariƙa da kansu sun wanke Malam Jafar tas. Maganar da Sheikh Jafar, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa, yayi dangane da cewa a cikin Alƙur'ani bai ga ayar da Allah ya ce a so annabi ba. Malaman ɗariƙa suka ɗauki wannan maganar, suka canja ta daga kyakkyawar ma'ana, suka fito da ita a wata mummunar sura da take iyar da saƙon cewa Malam Jafar cewa ya daina son annabi, ko Alƙur'ani ya ce kar a so annabi, wanda har malam da kansa sai da ya fito ya sharhin maganarsa, amma suka ƙiƙashe ƙasa, suka ce ba su yadda ba, su ba su yadda ba, suka ci gaba da yaɗa sharri a kansa. A kwana a tashi, yau sai ga wani jigo babba daga cikin malaman ɗariƙar Tijjaniya, malamin da yake ɗaya ne daga cikin malaman ɗariƙa da ake kyautata musu zato, Malam Nasidi Abubakar Goron Dutse, ya bayyana a cikin taro ƙarara cewa a cikin Alƙur'ani babu ayar da Allah ya ce yana son annabi. Yau wannan magana ka kaddara wani ne daga cikin malaman sunna ya faɗe ta, wallahi azzaluman mutanen nan sai sun canja mata ma'ana, sai sun ya maɗiɗi da ita, sun ɓata masa suna a kanta. Amma da yake nasu ne ya faɗe ta, za ka ji bakin su shiru. Azzalumai. Bara ku saurari maganar Malam Nasidi Abubakar Goron Dutse dangane da cewa a cikin Alƙur'ani bai ga aya ko babu ayar da Allah ya ce yana son annaba a cikinta. Bara mu ji.
Alƙur'ani, kamar yadda ake faɗa, ba inda Allah ya saki cewa ina son ka ya Muhammadu. Me yasa? Gashi ko ya ce yana son Annabi Musa, alqaitu alayka mahabbatan minni. Gashi ya ce Annabi Ibrahim, ittakatu Ibrahim khalila wa takhadha Allah Ibrahim khalilan, amma bai faɗi cewa ya riki Annabi Muhammadu khalili ko habibi ba a cikin Alƙur'ani a fili, ma'ana a fili. To me yasa? Saboda soyayyar da Allah yake masa, kalmar wannan ta soyayya, to tasa soyayya tana gaba da ita, tana gaba da ita. To da wace kalma za a fara? Kai masoyin annabi, mabiyin annabi, idan ka bi annabi, ka so annabi, a cikin Alƙur'anin mai Allah ya ce zai maka? Fatabi'uni ne yuhibbukumullah. Sai Allah ya saki kalmar soyayyar akan ka, kai masoyin annabi. To shi kuma annabi sai a ce shi ma ana son sa, ba da ɗaya ba kenan. Kawai bin annabi kai, an ce an saka maka kalma ana son ka, to shi kuma annabi sai a ce ana son ka, shi ma ana gaba da nan.
Yan uwa, kun ji abin da Malam Nasidi ya faɗa. Dan Allah ka kwatanta ta da maganar Malam Jafar, menene marabarta? Shi yasa kada ka damu, kada ka damu idan ka faɗi gaskiya sai aka samu wasu cikin magauta suka mata mummuna fassara. Wallahi ko ba daɗe ko ba jima, a kwana a tashi, a kwana a tashi, sai Allah subhanahu wata'ala ya nuna wannan gaskiyar taka. Wani lokacin ma Allah subhanahu wata'ala in ya tashi nuna gwaninta, da su wa'annan magautan zai yi amfani gurin bayyana gaskiyar abin da ka faɗa wanda da suka yi maka sharri a kansa, kamar yadda ta faru yanzu. Malam Ja'far, bara mu saurari maganar da Sheikh ya faɗa shi kuma dangane da maganar cewa a cikin Alƙur'ani bai ga ayar da ta ce a su Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ga maganar nan.
Shi yasa ne wata magana kwanaki da waɗansu wanda ba sa fahimta daidai, ko in sun tashi sauraron zance sai su ji da kunnen hagu banda na dama, suka fahimci ta ba daidai ba. Na ce cikin ayoyin Alkur'ani, a iyakacin ƙaramin ilimin da nake da shi, ban ga ba ayar da ta zo ta ce kwaso annabi. Kaga magana ce mai nauyi, amma kuma magana ce ta ilimi. Amma shin wannan na nufin kar a so shi? Ba mai hankalin da zai fahimci haka, sai in mutum yana da mummunan nufi, ya so ya birkita zancen ka ba daidai ba, to sai ya fahimta haka. Wannan babu yadda ka iya da shi. Wanda yake kinka Sai ka faɗa ruwa, sai ki kaga banza ya tayar mana da kura, ruwa ka faɗa wannan baya son ka, babu yadda ka iya. Kullul adawati qad turja izalatuha illa adawata man adaka min hasadi. Dukkan kiyayya ana sa ran watan wata rana zai zanto babu ita, sai kiyayyar wanda ya ƙi ka dan saboda wani dalili na hasada, wannan babu yadda ka iya. Mu koma kan zancen mu da harshe na ilimi ba harigido ba, da harshe na masu hankali da bayani ba harshe na masu wauta ba. Ba aya da ta zo ta ce ya jama'a ku so shi, saboda ubangijin da ya halicce mu ya san ya masa tattalin da ko ba a ce a so shi ba za a so shi. Idan kai mummuni ka so shi a matsayin ka da mummuni, to kafiran da suka so shi ba, kaga ba wai sun dogara ba ne kan wata aya da ta ce a so shi. To amma ayoyi sun zo so ya fi a ƙirga waɗanda suka ce a yi masa da'a, saboda mai abin da ke gaskata so ɗin shi da da'a. Ko ka ce ina san shi, in baka yi masa da'a ba babu sa san bai zama gaskiya.
Jama'a mun ji. Da Allah, menene marabar wannan magana ta Sheikh Jafar da kuma wannan ta Malam Nasidi Abubakar Goron Dutse? Saboda haka idan har za a zargi Malam Ja'far a ɗariƙance, to Malam Nasidi min babi aula a zarge shi. Alhali idan ka tattara maganganun duka guda biyu, zaka ga maganganu ne na ilimi, maganganu ne da suke zauƙi da yake tattara a cikinsu, babu wanda zai ji shi sai wanda yake da alaƙa da abin da suke magana a kansa. Saboda haka fatanmu Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da nuna mana gaskiya, sannan ya ba mu ikon binta da riko da ita. Wallahi ƴan uwa, babu abin da kai sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daɗi, ba abin da kai biyayya ga sunnar manzon Allah daɗi, ba abin da kai ilimi daɗi. Allah subhanahu wata'ala ka ƙara mana ƙauna da so na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ubangiji ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, sannan ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon kauce mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.